Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Update, update, ɗan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na ce muku update, update, wato wani zazzafan update nake tafi muku da shi, inda za ku ji wani yunƙuri da ƙasar Amerika ta yi da Allah bai bata nasara ba akan ganin cewar ta tarwatsa wani rumbu inda Iran take ajiye makamanta. Wannan rumbu Allah bai ba ma ƙasar Amerika nasara ba. Wato Iran ta yi shiri na musamman. Idan muka tuna baya kaɗan, bayan an tsagaita yaƙi na tsawon lokaci, to a daidai lokacin Iran tana nan tana ta aikin ɓoye makamanta masu tsada, ko kuma iya cewa masu hatsarin gaske, inda ta yi wani haƙo na rami mai tsawon tsawon gaske wanda ba a dai taɓa samun wani ma'ajiyin makami a duniya ba sai irin wannan na Iran ɗin. To alhamdulillah, ko da aka ce gwada za a yi, to fa babu wani makami da zai fasa wannan dutsen har ya iya ratsawa ya je ya yi wa waɗannan makaman Iran illa. Kamar dai gashi nan da za ku kalla a cikin bidiyon yadda aka yi wannan, aka yi designing ɗin ma'ajiyin makamin nan. Baya da haka, an haɗa concrete mai suna concrete a sama an lulluɓe da shi, wanda ko da bom ne sai dai ya daki inda zai daka, amma tarwatsa shi sai dai makamin nukiliya. Ku kasance da mu domin jin labarin dalla-dalla. Kamar yadda za ku ji wani update kuma, inda daular ƙasar Larabawa ta fito ta ƙaryata wata sanarwa da Donald Trump ya yi a baya na cewar sun nemi alfarma a gurinsa cewar kar ya farmaki ƙasar Iran, da cewar idan aka farmaki ƙasar Iran laifin zai dawo kansu. A yau sun fito sun ƙaryata cewar wannan labarin labarin ƙarya ne, bai yi wannan zama da su ba, sai dai in yana tsoron ya kai wa Iran hari ne gudun abin da zai biyo baya. Yadda kuma wata jarida ta fitar da bayanin cewar wannan ikirari da shugaban ƙasar Amurka ya yi ba gaskiya ba ne, amma dai ya fi alaƙa da cewar shi kanshi tsoro yake da ya kai wa ƙasar Iran ɗin farmaki, domin kai mata farmaki kamar a janyo wa kanshi wata masifa ce ta musamman. Abin da duniya ta riga ta sani game da haka kenan, inda ƙasar Iran ta fito ta nuna duniya cewar ita jaruma ce, babu wata ƙasar da ta isa ta nuna mata yatsa a duniya ba tare da ta lanƙwasa wannan yatsan ba. Ku bibiyo mu cikin update ɗin nan domin jin yadda labaran suka kasance dalla-dalla. Kada ku manta, na Rasulu Update. A ci gaba da mana subscribe da like da share domin sauran wasu amfana. Mun gode.
Daga lokacin da aka tsagaita wuta tsakanin ƙasar Amerika da Iran, Iran ta yi nasarar ƙara zurfafa rumbun ajiyar makamanta wanda zurfinsa a ƙarƙashin dutse ya kai kimanin mita 440 a halin yanzu. Wannan wani labari ne wanda gidan jaridar New York Times suka kawo, kuma wannan zai iya zama dalilin da ya sa Donald Trump ya yi ƙoƙarin kai ma Iran hari, kuma daga baya ya fasa, ya yi ƙarya ya ce ai ƙasashen Larabawa ne suka kira sa suka ce masa ya dakatar da wannan hari, don ganin cewa ko da ya je ba zai yi nasara ba, duk inda yake so ya bambame ko ya je baya iya bambame wurin. Kamar yadda New York Times suka ruwaito, ƙasar Iran ta yi nasarar ƙara zurfafa rumbun ajiyar makamanta daga lokacin da aka yi sasancin tsagaita wuta zuwa yanzu, wanda zurfinsa ya kai kimanin mita 440, wanda akalla an yi analysis cewa duk duniya babu wata ƙasa wacce take da wani makami da za a iya halbawa ya fasa dutse ya kai tsawon mita 440 a halin yanzu. Sai dai idan za a yi amfani da nukiliya ne, nukiliya kaɗai za ta iya fasa dutse ta kai nisan kilo abin nan ya mita 440. Sannan New York Times sun ce kankaren ma da aka zuba a sama wanda aka yi rufi da shi bayan an fasa dutsen ya kai mita 37 zuwa mita 40, kankare kawai wanda an ka zuba wurin rufin, wanda a ƙarƙashin wurin kuma ƙarƙashin kankaren za ka samu dutse ne gashi nan falalo ne tsawon mita 440. So a halin yanzu Duniya tana ganin cewa wannan shine babban dalilin da yasa Donald Trump ya yi barazanar kawo ma Iran hari, kuma ya ce ya janye saboda ƙasashen Larabawa sun roƙe sa ya janye, don yana ganin koda ya zo babu nasara, duk inda zai bambame ba za a cimma nasara ba, sai dai a sake yin sabuwar kunya.
To ai zuwa yanzu ko ba a gaya shugaban ƙasa kar ya ƙara kai hari ba, ni na san in kuka bar shi da 'yan ƙasar su ma, wallahi ba za su bar shi ya ƙara kai Iran hari ba. Jama'a, ministan harkokin wajen Iran ya ja kunne, ko kuma ce ya gargaɗi ƙasar Amurka, ya ce idan ta sake ta sake ƙaddamar da hari kowanne iri ne akan ƙasar Iran, tabbas za su sha mamaki. To wani mamaki? Mamaki ai sun gama shansa. Mutanen da suka ce a kwana 4 za su gama da ƙasar Iran, yanzu ba magana da ake, akalla an shiga wata na uku ba tare da Amurka ta iya yin wani abu da ya canza tafiyar da gwamnatin Iran ba. Jama'a, kafin yanzu fa ƙasar Iran tsoron ƙasar Amurka take ji, amma da aka zo aka gwabza, aka ce a buga mu gani, a buga mu gani, ba ma ƙasar Iran ba, hatta mu 'yan Najeriya yanzu ba ma jin tsoron ƙasar Amurka, saboda tun muna yara ake ce mana Isra'ila ita ce birni mafi tsaro a duniya, ko sararin samaniyar ta ko tsuntsu ya gifta suna ganin sa, ai wace tsiya ce wace. Amma sai gashi yadda in an wullo makami zai faɗo jihar Kano, haka ake wulla cikin birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila, kuma ya faɗa kuma ya cimma target. Kun ga duk abin ya zama barazanar banza. Ƙasar Amurkan fa da ake gani ta ce super power, ta fi ƙarfin kowace ƙasa ƙarfin soji na sama. Ƙarshe jirgin da take takama da shi mafi inganci a duniya, ta fi ta ƙi dama ta sayo da wata ƙasa ta mallaka, ita kaɗai ce take da shi sai Rasha. Wannan jirgin ya shiga cikin sararin samaniyar ƙasar Iran, bai fito lafiya ba, kuma bai iya cimma target ba, kuma bai iya yin abin da aka tura shi ba. Aƙalla guda 10. Jama'a, a yanzu halin da ake ciki, babu wata barazana da ƙasar Amurka za ta ƙara yi wata ƙasa in ƙasar tana da hankali da za ta saurara. Don mu nan Najeriya ana ganin ba mu da makamai, an zo an ce wai an kashe wai ko shugaban Asiya ko waye wai fikira wasu su nuna su irin intelligent ɗin nan ne masu ƙwaƙwalwa, kuma wallahi ƙarya suke. Ƙasar Amurka in kaga sun kashe shi, to da su suka kai suka aje shi a ƙasar, suka ɗauke suka mai da shi gurin da suka ɗauko shi, suka zo suka ce sun kashe shi, amma ƙarya suke. Duk inda ake ta'addanci a duniya, za a ƙasar Amurka ce kan gaba. Ƙungiyoyin ta'addanci ita take ɗaukar nauyin su da sunan tallafi, ana ƙoƙarin a tallafa muku, talauci na damun ku, a zo a kai muku, a kai wasu ɓata gari a cikin ƙasar ku bindigu, su zo su ta ta'addanci, su kuma zai zo su ce za su yi maganin wannan 'yan ta'addan, sai su samu daman juya wannan gwamnatin wannan ƙasar. Wannan haka suka dinga yi a ƙasashe da dama, wannan mun gani. Wannan kuma wannan al'amari na yaƙe-yaƙen ƙasar duniya, ba ma tunanin a wannan jikon daga nan zuwa shekara 20 masu zuwa Amurka za ta iya kallon wata ƙasa komai kankantarta ta ce za ta lakuce mata hanci. Kuma ya zama wajibi Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba ƙasar Iran kujera ta dindindin kamar yadda aka ba Rasha, aka ba Ingila, aka ba Faransa, aka ba Amurka, aka ba China. Ita ma yanzu a Gabas ta Tsakiya ta zama mai ƙarfin faɗa aji, ita ɗaya tilo ta kwato 'yancin ƙasashen duniya. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Idan fa tunaninku ku shugabannin daular Larabawa, idan har Isra'ila ta gama da Iran ba ku da wani matsala, to ku tashi daga baccin da kuke yi, ku farka. Mission ɗin Isra'ila mamaya ne a yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Isra'ila so ake a maida ita ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfi, tafi kowace ƙasa yawa, tafi kowace ƙasa faɗin ƙasa, tafi kowace ƙasa ƙarfin soji da ƙarfin tattalin arziki a yankin Gabas ta Tsakiya. Abin da Isra'ila a mission ɗin da ake so kenan yanzu haka a yi. Wai ku kuma kun je kun haɗe, kuna son ku haɗe, kun haɗe da su har da ƙulla yarjejeniya na tsaro. Wai Bin Usman, to Bin Usman kafin Netanyahu illa mu a wurin mu musulmai. Mu yanzu shugaban daular Larabawa wallahi ya fi Benjamin Netanyahu illa. Wallahi a yanzu wannan Bin Usman ɗin, shugaban daular Larabawa, ya fi Benjamin Netanyahu illa a matsayin mu na musulmi. Ta yaya za ka je ka rungumi kafiri a matsayin ɗan uwa? Ta yaya za ka je ka rungumi kafiri a matsayin wanda za ka ba amana? Ta yaya za ka je ka miƙa ma kafiri wuya? To ai shikenan, ba damuwa, ba damuwa. Ku ci gaba da ƙulla yarjejeniyanku, ku ci gaba da ba su haɗin kai. Mu kuma in kun zauna lafiya a wannan yankin, Allah ya tsine man. Wallahi, wallahi, in muddin Iran suna numfashi, ba ku isa ku zauna lafiya a wannan yankin ba, inda abin haka ne.
Wato shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kai ziyara China, yayin da bayan isarsa China suka fitar da sanarwa dukansu, da shi da shugaba Xi Jinping na China, akan cewa lokaci ya wuce da za su saka ido su ga wata ƙasa tana yi wa wasu ƙasashe mulkin mallaka.
Tana tauye musu haƙƙoƙinsu daga abin da 'yanci ne da kuma dokan ƙasa da ƙasa ta ba su dama, amma ta zo ta dakatar da su daga wani abun, ba za su saka ido ba. Me haka yake nufi? Yana nufin cewa wannan makami na nuclear weapon da Iran take ikirari 'yancinta ne, tunda Iran ta ikirarin cewa ba za ta mallake shi domin ya kai matakin makami na nuclear weapon ba ne, tana so ta mallake shi ne domin kare kanta da kuma ci gabanta ta fiskan kamfanonikanta da kuma harkan asibitocinta. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya je China ne domin jaddadawa Amurkawa da kuma ƙasashen duniya cewa wannan zumunci da yake tsakaninsu da China da kuma Iran ba su ɗauke shi da wasa ba, kuma ba za su taɓa ɗaukansa da wasa ba. Wannan shine wato a bayan na cikin wata 6 manyan ƙasashe, shugabannin manyan ƙasashe guda shida suka kai ziyara Beijing, wato babban birnin China. Me hakan yake nufi? Haka yana nufin cewa China ta fara zamowa ita ne world power, ko kuma ita ne ma world power kai tsaye, duba da shi karan kansa shugaba Donald Trump ya kai ziyara, shugaban Spain ya kai ziyara, shugaban UK ya kai ziyara, shugaban Germany ya kai ziyara, shugaban Canada ya kai ziyara, gashi shugaban Rasha ya kai ziyara, banda ma Iran kenan. Me haka yake nufi? Haka yake nufin cewa wannan da a shekarun baya da suka wuce, wannan ire-iren ziyara muna ganin su ne a Amurka, ana zuwa Washington DC domin zuwa a kai ban girma da kuma neman taimakon Amurka ga wasu lamura da suke faruwa a duniya. Amma kuma yanzu abin yana faruwa cikin gaggawa, cikin sauri, yayin da akan idonmu yanzu China ta fara zamowa ita ne world power. Kowa yana gani wannan abu ya jima da faruwa tun bayan saukan Barack Obama daga kan shugabancin ƙasar Amurka. Ni na fahimci cewa akwai matsala. To amma hakan bai bayyana wa mutane ba sanda Amurka ta tsoma kanta a yaƙin Iran. Shine haka da tabbatuwa mutane cewa eh, yanzu fa Amurka ba kamar Amurkan da ba ne, kuma su karan kansu Amurka sun san da haka. Salo ne yake canzawa a sha'anin mulkin duniya, wato tsare-tsare suna kan canzawa ba kamar da ba. Kamar yadda bayan yaƙin duniya na biyu da Amurka ta bijiro a matsayin ta na world power, tsare-tsare sun canza, aka samu veto power, aka samu ƙasashe da su ake ji, dokokin cin bashi da wasu IMF duka suka zo da suka bayyana. Yanzu wannan tsarin ne suke ƙoƙarin bayyana kansu, sai ga manyan ƙasashe suke kan kai ziyara Xi Jinping na China. Amma abin da zaka mamaki, Najeriya a wanne take ciki? Yayin da ake ta kan wannan tsare-tsaren, Najeriya ta tsaya tana likimo. Me take jira? So take lokaci ya kure, ko kuma ƙasashen Afirka so suke lokaci ya kure kamar yadda ya kure musu bayan yaƙin duniya na biyu, ko kuma me suke nufi? Za mu iya tattaunawa da kuma ganin shin ƙasashen Afirka sun san me suke, ko kuma kana ganin wannan kuskure suke sake shirin tafkawa a wannan karan? Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Shugabannin ƙasashen Larabawa sun fito sun ƙaryata kalaman Donald Trump da ya yi akan cewa wai sun kira sa sun roƙe sa da ya dakatar da harin da yake shirin kaiwa a Iran. Kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Saudi Arabia ta fitar, da ma'aikatar harkokin wajen Qatar, da ma'aikatar harkokin wajen UAE, wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, sun ce babu wata tattaunawa ko kiran waya da ya gudana tsakanin shugabanninsu da Donald Trump akan maganar da yake yi na cewa wai sun roƙe sa da ya dakatar da harin da yake shirin kaiwa a ƙasar Iran. Sun ce totally babu wannan labari, kuma sai dai in shi Donald Trump ɗin ne yake tunanin haka. Amma duk da haka nan su suna fatan zaman lafiya, ba sa neman tashin hankali, kuma ba sa son abin da zai janyo tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Tabbas Iran maƙociyarsu ce, uwarsu, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasashen guda uku suke bayani cewa Iran 'yan uwarsu ce, kuma su yanzu ba sa son dukkanin wani abu da zai janyo tashin hankali a yankin baki ɗaya. Amma dai tabbas babu wani kiran waya da ya gudana tsakanin Donald Trump da shugabanninsu na cewa wai ya dakatar da shirin kai hari a Iran, amma kuma ba sa neman yaƙi, kuma ba sa so a ci gaba da wannan yaƙi. Wasu suna tambaya wai me yasa Donald Trump yake yawan yin ƙaryaki? To ai idan bai ƙarya ba ne ba zai iya hucewa ba. Sannan kuma ƙasar Iran ta fitar da zazzafan gargaɗi. Na ɗaya, rundunar IRGC sun fitar da gargaɗin cewa dukkanin wani sabon hari a kan Iran zai iya janyo tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya, har ma abun ya wuce Gabas ta Tsakiya ya faɗaɗa ya tsallaka zuwa ina ba mu sani ba. Sannan foreign minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ce idan Amerika ta yi kuskuren kai ma Iran hari, idan yaƙi ya sake dawowa, to za su dawo da sabbin dabarbarun da za su ba wa kowa mamaki. Wannan shine gargaɗin IRGC da kuma gargaɗin foreign minister Said Abbas Araghchi.
Wato ko irin yadda Xi Jinping ya wulaƙanta masu kuɗin duniya, sai abin ya baka mamaki daidai wulaƙanta Donald Trump. A taron Donald Trump ya je last week, sai da je da billionaires na Amurka kusan su guda 10, wanda ka haɗa irin arzikin da suka mallaka, sun mallaki dukiya kusan sama da dala tiriliyan 5. Dala tiriliyan 5 ba ƙaramin kuɗi bane ba a duniya, in gaya muku. Kuɗin kusan talakawan duniya ne, ina gaya muku. Irin wannan arzikin suke mallake da shi. Ya je da billionaires dan su je Su nemi dan wata alfarma, amma dukkansu da suka je babu wanda Xi Jinping ya saurara kwata-kwata, ko a cikinsu babu wanda ya saurara. Kai, hatta gaisuwa ma babu wanda ma Xi Jinping ya ba su dama su zo a gaisa da su. Sunan suna muna za a je da su China da su a kwana 2 da su su nemi deal a wajen Xi Jinping, amma la dukkansu babu wanda ya saurara. Shi Trump tunani yake billionaires idan ya je da su za su razana Xi Jinping, Xi Jinping ya ji kamar ya zama wani kare a wajen su. Ina sun manta da cewa fa China communist ce fa, communist ce fa, communism fa suna da adawa akan billionaires fa. Billionaires su ba su yarda da mutane wai a ce duka kuɗin duniya tattare a gurin mutum ɗaya ba. Wai ba kamar yanzu kai akwai irin kuɗin da kana da shi, kai kan ka san ya ishe ka har ka mutu ma ba za ka cinye ba. To suna da aƙida kan irin wannan. Su sun fi ganewa a adalci, kurin a dinga raba dukiya ta dinga isa al'umma. Kun gane? Kuma hakan yana da daɗi, amma to wani sigar ai da ka fahimce shi ya danganta wani irin ilimi ne da kai za ka kamar ba shi da daɗi. Kun gane? To irin wannan tuntuni dama gwamnatin Amurka take yaƙa wannan communism ɗin nan tun daga yaƙin duniya na farko har zuwa na biyu har zuwa ma yanzu. Yaƙin communism Amurka tana adawa da shi. To shi Trump cewa yake idan ya je da manya-manyan masu kuɗin Amurka tantana za su sa Xi Jinping tun ya zama duk jikin sa ya sanyi ya saurari su. Wallahi dukkan su babu wanda ya saurara. Amma yanzu Putin ya sauka a China, mun ga irin tare da aka yi masa. Kuma shi ma Putin zuwansa China ya je ne don ya shi hankalin China akan ta karkata siyan man fetur ta zuwa China, saboda sun ga irin takunkumin da ake neman sa a Iran. Ita kuma China tana ganin kamar ba ta da hanya, amma tana da hanyoyi sosai, tana da planning kala kaka. Duk irin manya-manya masu kuɗin na duniya, har su Elon Musk da masu kamfanin iPhone Apple, kai da CEO sosai na kamfanin duniya gabaki ɗaya da aka je da su a Amurka. Ba ga san gabaki ɗinsu, manya-manyan cikin sai da aka je can China da su don su nemi deal, amma dukkan su babu wanda ya saurara, kuma babu wanda ya iya tunkaran ma Xi Jinping. Kai, China bala'i ce, na rantse muku da girman Allah. Mu je zuwa China. Wai dan Allah kalli wannan shugaban ƙasar Iran marigayi, ka haɗa shi da sauran shugabannin musulmai. In ka cire Gaddafi, wallahi duk sauran ba su da amfani. Wanda kuke gani shugaban ƙasar Iran ne, lokacin da ana cin mutuncin Alkur'ani a Amurka da ma sassan Europe, ya shiga har cikin United Nation, wajen da manya-manyan baƙi ne, kun ce manyan shugabanni suke magana a gurin, su fitar da ra'ayinsu, su yi suka akan wanda su ka riƙe Alkur'ani a gurin, nuna wa manya-manyan diplomat na Amurka da na sassan Turai, ya caccake su akan me yasa su dinga wulaƙanta Qur'ani, kuma caccake mutanen musulmai waɗanda suka gani abin yana faruwa amma ba su iya fitowa sun yi magana ba. Amma wai a ce wai dan Shi'a, wanda duk wani dan wanda mafi yawanci 'yan sunna da wayansu masu ra'ayin na addini Islama suke suka su, suna kafirta su, a cewa wannan shine zai fito ya zo ya kara addinin Musulunci a cikin bainar jama'a. Shi yasa fa irin take burge musulman yanzu fa, saboda sun ga gabaki ɗaya ideology ɗinsu na kare addinin Musulunci ne da kuma kara sovereignty ɗin ƙasar su. Sai sun kare sovereignty ƙasar su za su iya kare addinin Musulunci. To duka biyun suke yaka, suke karewa. Babu wani ɗan iska da suka bari zai zo ya ce zai wulaƙanta addinin su ƙyale shi, babu. Wallahi da ba dan su ba, a yadda rahoto ya dinga zuwan mana, muna gaggani cewa sun taimaka wa musulmai ta ɓoyayya hanya wanda ma ba su suke a sani ba, saboda duk sauran shugabannin musulman sassan duniya sun zama karnukan Yahuda, suna jin tsoron ƙasar Amurka, irin takunkumin da ta sa ƙasar su. Amma su Iran ba wannan ne a gaban su, kurin su taimaki al'umman musulmai, ba ruwansu da wani kai Shi'a ne ko ba, in dai kai musulmi ne an gama, za su taimake ka. To irin wannan aƙida suke da shi, shi suke tallafa wa'annan 'yan Labanan ɗin da 'yan Falastin ɗin nan. Amma
Jaridar New York Times na ƙasar Amurka ta ruwaito cewa ƙasar Iran ta haƙa rami mai zurfin gaske a tsakankanin wannan tsagaita wutan da aka samu. Ƙasar ta ƙara haƙa rami masu zurfi a cikin cibiyoyinta na ajiyar makamai. Jaridan New York Times ta ruwaito cewa in kuka duba wannan rubutun na sama, za ku ga rami ne inda sto-sto na makaman ƙasar Iran yake mita 440 a ƙarƙashin ƙasa. Wanda a sharhin da na karanta na jaridar New York Times tana maganan babu wani makami da wata ƙasa ke da shi a duniya a yanzu da zai iya shiga ƙarƙashin ƙasa ya lalata wannan ma'ajiyar makamin, in dai ba makamin nukiliya aka yi amfani da shi ba. Amma bom ɗin ƙasar Amurka na bunker buster wanda ake ɗora ma B2 bomber ba zai iya shiga wannan wurin ba. Kuma sararin sama, ɗakin ɗin saman wani irin kankare ne da aka yi akalla mita 37 zuwa 40 shi kanshi sararin rufin ɗin. To saboda haka ma'ajiyar makamai na Iran na nan intact, cike da makamai. Wannan jaridar New York Times ta ruwaito. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sayar da data mai arha, data mai sauƙi, data mai karko, data mai daɗin amfani. Amma ya aka yi wa Iran ta samu irin wayannan fasahohin take makanta kariya irin wannan? Shi yasa Amurka ta rasa yadda za ta yi a cikin wannan harka.
Harkar nan yana da wuya gaskiya. Allah ya sa mu dace. Shugabannin ƙasashen Larabawa, wanda shugaba Trump na Amurka ya ce su ne ƙasashen da suka mai magana ya dakatar da kai hari ƙasar Iran, sun ƙaryata maganan shugaba Trump na Amurka. Wato ma'aikatocin harkokin ƙasashen Qatar da Saudi Arabia sun ce shugaba Trump na Amurka bai gana ko yin wayar tarho ko yin magana da shugabannin ƙasashensu ba, wanda sun yi mamaki jin bayanan shugaba Trump na Amurka, amma kila tunani yake yi ko fatan alheri ga wa'innan ƙasashen. Wa'innan ƙasashen sun ce tabbas su ba su buƙatan yaƙi, musamman Qatar da Saudi Arabia. Sun ce ƙasar Iran ƙasa ce maƙociya, abokiyarsu, kuma ƙasa ce ta musulmi kamar yadda ƙasarsu take. To saboda haka duk wani abu da zai kawo rigima ko tashi hankali su ba su buƙata, saboda ba zai zo ma yankin Gulf da alheri ba. A koda yaushe suna kira ga Amurka akan ai sulhu, a zauna a tebur, a nemi hanyoyin magance matsaloli ba ta yaƙi ba. To ko da shugaba Trump ya ce sun ma yi magana ba laifi ba ne, amma dai ba su son yaƙi, ba su buƙatanta. Amma maganan cewa wai su suka gaya mai ba a yi haka da su ba, ba su ma san wannan al'amarin ya faru ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show, muna sai da data mai arha, data mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wai me yasa shugaba Trump na Amurka yake irin wa'annan maganganun wanda daga baya a zo a ce ba gaskiya ba ne? Ma haɗa comment section. Wasu masu kai hari da bindigogi sun farma wata cibiya ta addinin Musulunci wanda ta ƙunshi masallaci da makarantun Islamiyya da wurare dai na tarihi na Musulunci a birnin San Diego da ke jihar California a ƙasar Amurka, wanda al'umma suna cikin harkokinsu a wannan wuri kawai wa'innan matasan suka kawo hari, wanda bayanan da ke fitowa a yanzu, 'yan sandan birnin San Diego sun ce sun sama wannan harin suna ko lakani da hate crime, wato hari ne na ƙiyayya, amma ba a ce mai harin ta'addanci ba ne, wanda al'amarin ya saka ayan tambaya ƙwarai da gaske akan hukumomin tsaro na ƙasar Amurka, wanda in musulmi ne ya kai hari ko irin wannan haka, ko aka kai hari coci, ko aka kai hari masallaci, ko aka yi hari synagogue, wurin ibada na Yahuda, ko wani wuri irin haka, akan ce mai hari ne ta ta'addanci. Amma wannan kuma sai aka ce hari ne kawai na ƙiyayya kawai aka sa mai suna, wanda al'umma Amurka, musamman musulmi, abin na ya dame su kuma ya ba su matuƙar mamaki. Wanda bayanan da ke fitowa an ce maharan mutum biyu an same su sun mutu ma a cikin mota, wanda ake tunanin 'yan sanda suka kashe su, sannan an kashe wani mutum ɗaya musulmi, sannan akwai mutane masu yawa da aka kai su asibiti suna karɓar magani, wanda al'amarin ya kafa ayan tambaya sosai akan hukumomin Amurka a yanzu halin da ake ciki. Kuma shugaba Trump ya ce za a kafa kwamitin bincike akan wannan harin da aka kai, amma kullum a ƙasar Amurka ana kai harare masu yawa irin wa'annan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Kowane suna za ku samu wannan harin da aka kai ma wannan masallacin ko kuma cibiya na musulmi a ƙasar Amurka.